من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga mai mu Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu dama da sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma bayan wannan gajeren hutu da aka yi na sallar layya. Muna fatar Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadunmu. Inda muke daidai Allah ya tabbatar da mu, ya karɓa mana, ya ba mu ikon ci na cewa. Inda muke da kurakurai Allah shi bayyana mana, ya ba mu ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa mu tuba mu gyara. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Haɗuwan mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Allah Ta'ala ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna firdausu a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, mun ajiye cikin wannan sura mai albarka aya ta 157. Da izinin Allah Ta'ala a yau karatunmu na 24, 27 a wannan sura mai albarka za mu da bakwai ko 28. A karatunmu na yau na wannan 28 a cikin wannan sura mai albarka za mu tashi aya ta 158. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala, a karatunmu da ya gabata mun gabatar da darussa masu yawa, tunda yarda da haƙuri da juriya ga masibu da Ubangiji Allah yake jarabar bayu, da kuma komawa ga Allah in masiba ta faru, yadda bawa zai faɗa. Idan masiba ta kama ka, kowace iri ta, ba ambatan wani Allah za ka yi ba.
Kai duk da cewa kai bismillah kai kuskure, kai tuntuɓe sai ka ce bismillah. A wannan wuri ba basmala an ka ce ka faɗi ba. Ita dama abinda mutane ka aiki shari'a da hankali. Ga hankalin mu dan ka ce la ilaha illallah, to mi allihinka? La ilaha illallah ita ce afdalul zikir, amma akwai wurin da ka faɗi ta kai lahi. Haka nan bismillah ba laihi ba ne, amma a wanga wuri ba wurin ta na ba. Da masiba ta kama ka, Allah ya baka, annabi ya karantar da kai abinda za ka faɗa: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komawa ga Allah ake, kuma a sakan mu Allah kari, kuma a ambaci abin da annabi ya ambata, kuma a yi shi da gaskiya ga zuciya. Don haka in za a aiki komi shari'a aka bi, ba hankali aka sa gaba ba, ba tunani aka yi ba, ba na ga ya dace aka yi ba. Na san muna jidali da wasu, duk da kiran sallah ga iqama ga ana yi, ana cewa la ilaha illa, suka ji an yi dururum Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce mai wai ba haka nan, to cewa Muhammadu Abba, sai ka ce wai kai ba ka san manzon Allah. Nan wannan wuri ba shine a ƙarshen son manzon Allah ba. Nan wurin nan la ilaha illallah shikenan kawai, keep quiet, ba ƙari. Allah ya sa mu gane. Da an ce la ilaha illallah ba buƙatar ƙari. Allah ya sa mu gane. To Allah yake sai dawo da mu, yana bayyana mana bayan darussan suka gabata ibada ta biyu da ta uku a cikin rukunin musulunci guda biyar ko ta huɗu, ita ce ibada aikin hajji. Jahiliya, kamin musulunci ya zo, tun daga Annabi Ibrahim ana bautar Allah da aikin hajji. Don haka jahilai suka ci gaba da aiki a lokacin jahiliya, babu karantarwar annabawan Allah ta dushe saboda tsawon zamanin da aka ɗiba tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka al'ada da san rai da ganin dama da tsahe-tsahe sun rugiza wannan aiki, sai ya zama an ka zama ana hawan Safa da Marwa yadda Ibrahim alaihi salam ya hauta, amma ana yin ta a ƙaƙa da jahiliya, ga gumuka, ga tsahe-tsahe, kuma a hauta tsirara. Shi na sai Allah yake don haka sai ya yi ta wannan aikin da musulunci ya zo ya kawo wannan a musulunci, ya ce kuma a yi aikin haji. Suka ce wato to jikayarai aina hawan Safa da Marwa kuma tsirara, ya za a ce mu musulmi su hau? Sai Allah ya ɗauke aikin jahiliyyar da an jahiliya shine a aibi, ba hawan Safa da Marwa ba. Shi dan Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari, ya ce inna Safa wal Marwata, haƙiƙan Safa da Marwa ma ma'arufani, duwatsuna na biyu sanannu, min sha'airillah, wuraren ibada na addinin Allah. Ay alamu dinihi, alamomin addinin Allah na az-zahira, na bayyana Allah ya bayyana, Allah ta ta'abadu Allah fiha, wa'anda ake bauta ma Allah akan su ibadahu ba sa da ƙwarai. Wa idza kana min sha'airillah, in ko Safa da Marwa abubuwan alamar addinin Allah na, faqad amara Allah bi ta'zimi sha'airihi, Allah ya umarci ku masu imani ku girmama waɗannan wurare. Don haka kar ku kula da cewa jahiliya kai yin su, a'a, umarni na daga Allah ya ce ku girmama su. Kar ku kula da cewa ai ana yi a jahiliya. Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airillahi, dukkan wanda ko girmama wuraren ibada na Allah, fa innaha min taqwal qulub. Girmama abin da Allah ya girmama alama na ga tsoron Allah. Bawa mai tsoron Allah shi ka girmama abin da Allah ya girmama, ba abin yake kallo ba, wanda ya bashi umarni. Don haka kar ka dubi Safa ko abin da ake a Safa. A kowane aiki ba shi za ka kallo ba, waye baka umarni. Ganin wanda ka kawa ka karanta shi, to sai ya sa ka girman ka faɗa da Allah. Don shi halaka faɗa abin nan mai sunansa shi ɗan da aka ce a yi sujada ga Annabi Adam, sai ya dibi wane ne Annabi Adam, yaushe an ka yi shi, a gabansu an ka halattai, sai girman ka ya shiga, sai jin ka ya shiga da ɗagowa, sai kahirta. Allah ka kare mu. Fadallal majmu'un nasaini, waɗannan nasi guda biyu dukkan suna nuni annahuma min sha'airillah, Safa da Marwa wuraren addini na Allah na, fa anna ta'zima sha'airahu min taqwal qulub, girmama ko wuraren addinin Allah tsoron Allah na na zukata. Wattaqwa wajibatu ala kulli mukallaf, kiyaye dokokin Allah da tsoron Allah wajibi na ga dukkan mukallafi mai hankali.
Wa zalika yadullu ala anna sa'ya, wannan yana nuna mana cewa sa'ayi bainahuma, tsakanin Safa da Marwa, fardun, farilla na a aikin hajji, lazimu lil hajji wal umra, ga mai aikin hajji ko umra sai ya yi ai Safa ko Marwa, sai ya yi abin ya hau Safa da Marwa a hajji da ya yi je ko a umra zahi, kama alaihi jamhur, kamar jamhurin malamai suka ce akai ne. Wadalat alaihi ahadith nabawiyya, kuma aikin hadisan manzon Allah sun yi nuni akan Safa da Marwa hawansu a cikin aikin hajji ko umra wajibi ne, kuma daga cikin rukunan wannan aiki. Wa fi'lihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, haka aikin annabi da kansa. Wa qala, annabi da zai aikin hajji sai ce sahabban da ata da shi, khuzzu anni manasikakum, ku riƙa daga ran ayyukan ku na ibada aikin hajji, duk abin da kuka ga na yi to ku kiyaye. Abu biyu, na farko annabi gare aka an hajji na gaskiya, abin da an kai canda a jahiliya an rusa shi daga yau, duk wanda ba a ga annabi yayi ba bai cikin aikin hajji. Na biyu, aikin hajji aiki na shekara da shekara, in ka yi shi bana babu damar, babu tabbacin baɗi kana kai, ba irin sallah na ba, in an jima a dawo abin mita, in an jima a dawo abin mita, tun kana tun tuɓa tuɓa haka gano da aka yi. Amma kwata aikin hajji guda na haka da shi na in za kana aikin hajji da ba guzurin kuɗi an sun ka tsada ba, guzurin ilimin aikin hajji, domin ka tara kuɗi a irin bana miliyan 2 da yan kai, kusan miliyan 3 ka kashe su, ka je aikin hajji, ka je ɗan yawon buɗe ido, ka kallo ɗaya duwatsuna, ka ga mutane, ka dawo in ana magana cewa wallahi nan ga ko wurin kaza na, amma ba lada ko ƙwara sai la'ana Allah da Allah kuɗin ka wasu hasara ba, ai gwamma ka ci nama. Don haka guzurin aikin hajji na kuɗi bai kai muhimmanci ba kamar guzurin mutane su tsaya sun addinin yadda ake wannan aikin hajji bisa ga sawaba. Da haka masu kuɗi da ke ƙoƙarin zuwa aikin hajji sun kyauta, domin kira na daga Allah, amma kuma ku yi ƙoƙarin ku san addinin, ku san yadda aka aikin hajji ɗin kamin ku tai. To annabi ya yi aikin hajji babu tabbacin baɗi yana dawowa, don haka ce ku kiyaye garan yanzu ga abin nan da zani shine hajjin, don baɗi bai dawowa, sai ku ga baɗin bai dawo ba. Kaga in ba a ba da sa ido ka gani ta wuce. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce fa man hajjal baita, dukkan wanda ya hajjaci ɗakin Allah a umra a wuta mara koyi umra, fala janaha alaihi an yatadawafa bihima, ai ba ya cikin laihi a ce ya je ya dawa ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ba laihi na ba. Wannan yin aikin da Allah ya ce a yana, kada ku ɗaukai kamar kun yi koyi da kahirai ne. Haza daf'ul laumi min at-tuhumi wat tahrij, wannan tun kuɗe zargin da an kai da tuhumar da suke yi da shiga laihi min al da musulmi an dawafi bainahuma, yayin dawafi tsakanin Safa da Marwa, likaunahuma fi jahiliya kanat tu'badu annahuma indahuma, don ya kasance a cikin jahiliya ana bauta a saman su, ana bauta a saman su asnaman gumuka. Fa nafallaha janah, sai Allah ya kore masu laihi lidafa'i hadha al-lawm, don tunkuɗe wannan wahami, kada musulmi su ɗauki cewa to ai sun koma kamar jahiliyar. La li annahu ghayra lazim, ba ana niyyar cewa da an kai ba laihi kai aikin hajji da kai umra da wabinan sai tsakanin Safa da Marwa ka ɗauki cewa to kenan ba dole na ba, a hina nan wajibinsa, amma dai an ɗauke laihi ne a dan wancan aiki na jahiliya. Wa dalla taqayyidun naf'il janahi fihi tadawafu bainahuma fil hajj wal umra, yana nuni ga cewa ɗauke laihin da aka ce yin ɗawafi a yi sa'ayi ga hajji da aikin hajji ko umra ga ɗawafi ga gare su, annahu la yatadawwa'u bi sa'yi mufradan illa ma a itmanihi lil hajji aw umra, domin ba ka yin sa'ayi shi kadai ka ce na taimaka sa'ayi ɗaya kawo ni, ba a sa'ayi sai mai aikin hajji sai kuma mai umra. Yanzu kana zuwa Ƙaba ka ce ɗawafi ɗaya kawo ka, ka zagaye ɗakin Allah ka tafiyar ka, amma ba ka cewa na zo Ƙaba don in hau Safa da Marwa, gashi ba kusa ga Ƙaba har yanzu ma shige cikin Ƙaba ɗin.
Amma kana zuwa ka yi ɗawafi a ko ba hajji ka kai ba ko ba umra haka yi ba. Amma shi sa'ayi shi kan sai ga wanda ke aikin hajji ko hajji, bi khilafi dawafi bil bait, sabanin dawafin ɗakin Allah, fa innahu yashra'u ma al umrati wal hajj. Shi kan sa'ayi ana shiga ta ne tare ga mai umra ko mai aikin hajji. Wa huwa ibadatul mufrada, shi ibada ta mai zaman kansa. Wa amma sa'ayi wal wuqufi bil Arfa, amma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da tsayuwar Arfa, wa Muzdalifa da isa Muzdalifa, wa lamul jimar da jiwa jimar wanda aka ce ma jiwa shaidan, fa innaha tattabi'un nask, ita tana biya ne ga aikin hajji kawai. Falau fa'alta gaira tabi'atun linisk, da baka aikata su ba sun ga ayyukan hajji, sai ka taimaka dai ka taisa kai ta kai a hau kai da Arfa, kai ta Muzdalifa, kai jiwa shaidan, ka dawo kai mi, to wannan kai ba ibada ka ta yi ba, kanan bid'a, to dan bid'a haki. Don wagga bid'a annabi ya yi ta, amma ba wannan lokaci ba haka aka yi ba, sai lokacin da ake ga aikin hajji aka waɗanga ayyuka. Allah ta'ala ya sa mu gane. Shi da ma lace li annal bid'ata, don bid'ata nau'ani, nau'i biyu ce. Nau'in ya ta'abbudu lillahi bil ibadati lam yashra'aha aslan, ana bid'a wadda ibadar da Allah bai shaddanta ta ba gaba ɗaya ko can, haka ɗai wani mallami ya zayyana mai gare ne shi ya kawace mai wani aiki sai ya raba mutane kama yi. Wa nau'in ya ta'abbadu lahu bi ibadati qad shara'aha, kuma wata bid'a akwai ana bauta ma Allah da bautar da Allah ya shaddanta a yi mata ala sifatil makhsusa, kuma ya ba da siffa keɓantacciya yadda ake wannan ibadar. Fataf'alu ala ghairi tilka sifa, sai ka aikata wannan aiki ba siffar da annabi ya karantar ba, ita ku ta zata ta bid'a. Wa hadha min tuwanga yin sa'ayi ba cikin waɗanga aiki ba, ko aikin tsayuwa Muzdalifa ko jiha, yana daga cikin wagga Allah ya ce a ya sharɗanta ta, amma sai kuma ba kai da siffar da annabi ya bayar ba. Wa qawluhu, Allah ya ce wa man tadawwa'a, dukkan wanda ya aikin ibada na tadawwi, aikin hajji ko wani, fa'ala ta'ati mukhlisan bi halillahi, ya aikata aikin da'a yana mai tsarkin niyya ga Allah, khairan, aiki na alkhairi, min hajji wa umra, aikin nan ya yi shi da alkhairi, aikin hajji ko umra, wa dawafa ko kewaye ɗakin Allah, wa salatu ko sallah, wa sabu ko azumi, wa gaida zalika da wani wannan, fa huwa khairun lahu. Yin aikin nan da ka yi bisa ga ibadar Allah da ka bi, wani aikin alkhairi na da ka aikata, ka yi farilla sai ka zo da aikin nahila ka ƙara, ka naɗa makanka wani matsayi da kima a wajen Allah. Fadalla hadha, wannan yana nuna mana ala annahu kullama izdada al-abdu min da'atillahi, yana nuna mana duk lokacin da bawa ya ƙara himma gawa Allah da'a, ƙwazonka na karatun Ƙur'ani ya ƙaru, ƙwazonka na nahiloli ya ƙaru, ƙwazonka na zuwa makaranta ya ƙaru, ƙwazonka na wasu ayyuka na alheri ya ƙaru, to izdadal khairuhu wa kamaluhu, alherin bawa ya ƙaru kuma kammalar bawan ta ƙaru, wa darajatuhu inda rabb inda Allahi, kuma daraja ta a wajen Allah ta ƙaru. To li ziyaratihi wa li ziyaratil imanihi, don ƙaruwar imaninsa. To mafhumu muhalafa fa, shi ko duk lokacin da aikin ka na da'a yin ragu, kana karatun Qur'ani ka kasa ka bari ba bisa ga uzuri ba, don shi uzuri shi ko zaman kai ne yake. Nahila da kake ta sallah ta rage, zuwa makaranta ka yagga, azkar ɗin ka ya bari, duk wasu ayyuka da kake na alheri ya ragu, kai ma kammalarka da darajarka da ɗaukaka ka da alkhairinka a wajen Allah ya ragu. Shi na ba haɗari kamar irin da muka ciki yanzu. Kana tsuha kana ƙara barkacewa. Yanzu duk inda barkata ka yawa, wallahi 'yan shekara 50 zuwa sama na akwai ban kunya. Kana kusanta kabari kana ƙara rabuwa da Allah, kana ƙara kusa ga kabari kana ƙara baranta Allah. Abin da ya kamata sanda kana kusanta kabari kana ƙara shiri da Ubangijinka. Wannan shine wayo. A jiya kakanni da iyaye na jiya, da mutum ya kai wani eji shekara 40, wani 50, wani 60, ƙoli annan in ɗan kasuwa na ya kulle kasuwanci, Ya miƙa labari yana masallaci da makaranta, duk wani fage da ya kai na yi. Wai duk da bature da an ne ya baka wayo, amma ba ka gane ba. Ya ce in ka kai shekara 60, dan Allah ka bar aikin gwamnati ka dawo gida kama ka shirya da Allah. Wai amma kana takwali wawa, wai kai ba ka gano abin da ake maka ba. Wai sai ka kai 70 sannan za ka haɗari ma Allah. Ba san da ya kamata ka shirya da Allah kamar wannan lokaci. Kai godiya ga Allah da ya baka wanga tsawon rai. Amma sanan to in dawo gida na zauna aiki mizani haka dai in zauna, ga tasbihi kai musulmi, ga zikirin Allah, ga karatun Qur'ani, ga nahiloli. Kai da kullum musulmi shi na cikin aikin yi. Allah ka ba mu ikon wanewa. Wa dallat taqayyid at-tadawwu bil khair, sai aka yi tadawwi wannan tadawwi na alkhairi, an ka ce wa man tadawwa khairan, ba kowane tadawwi ba sai in ya zan khairan. Anna man tadawwa bil bid'i, wanda duk ya tadawwi na bid'a allati lam yushra'aha Allah, kai tadawwi da shari'a, kai aikin nahila wanda na bid'a na wanda Allah bai shaɗanta shi ba, wala rasuluhu, kuma ma'aiki ne bai shaɗanta shi ba, wa annahu la yahsul lahu illa ana, ba abin da ka faruwa gare sai wahala, shi gaji kuma ya lahira shaka shi ukun babu. Allah ta'ala ya sa mu gani. Walaysa bi khairin lahu, wannan tadawwa'insa bai zama mashi alheri ba, bal qad yakunu sharran lahu, kai wannan tadawwa'insa ya zama sharri in kana muta'abbidan ahliman bi adami mashru'iyyatil amal. In dai kana bautar Allah da ibada da ka san waga shari'a ba ita Allah ka yi ba ya shaɗanta ba, kana yi ci gaba da yin ta, wallahi ka yi koyi wahala banza za ka sha kashi lahira. Allah ya kare mu, bai zama ka alheri ba. To ka ce to ai ni ban sani ba, ba ai. To abin da ka damu mu yanzu babu jahilci, wa'azi ya kowa ana nan ana yi, cewa waɗanda ka cewa wa'azin nan yan bid'a na, ni ban yarda da su ba. Shin ba dai Allah da wa'azin su ba? Wautata ko ɗan izala ka ce kai ba ka sauran wa'azi, wani malami na haka saurari Ɗahir Bauchi na cika Allah ruhina shi can. No science, no science. Kai ba ko ɗalibi kake ba, mahaukaci ma hake, ko ɗan izala ba gane ba. To kana gane gyaran Ɗahir Bauchi da kuskure ne baka saurare ba. Sannan dukkan yaya zai fassara Qur'ani babu inda ya faɗi alheri ko ta rana zai yiwu? Ai dole ya faɗi wata alheri. Kuma ko kana malami ya faranta sai ka cimma wata gabar da ya fassara ta, kai ya ƙara ma ilimi wurin nan. Balle wai ɗan izala na ma ka wa'azin, amma ba nama na ba, ɗan gabas na. To mu ɗan gabas muke, kai ta zama ɗan yamma. Wannan wata cuwa-cuwa ta malamai da cin amana ga ɗaliban ilimi. Kada ka saurari malamin kowa sai mu, saboda ka zama musu wata tukunya. In jini an ka sama tukunya jini, in ruwa ne ruwa. Malamin Allah buɗe gaba yake, je i karatu inda kowa da nau da na wanda ba ni ba ka tace kai aiki da shi. Sannan bai yiwuwa ce don kana malami ka san Qur'ani, ka ƙware Qur'ani, ka san hadisi, ka ƙware hadisi, ka san fiqihu, ka ƙware a fiqihu, ka san lugga, ka ƙware a lugga, ka san nahwu, ka ƙware a nahwu, ka san sarfu, ka ƙware a nasarfu, ka san kowane fanni ka ƙware a kai. Ai kai kanka ka san wallahi ƙarya haka yi. Dole ka bari ɗalibai su je su wasu malaman da adda wani ilimin da ba kada su samo shi can. Kuma dole sai ai haka karatu na ka zama karatu. Karatu guda, wai na yi karatu tun da na fara karatu ni wallahi karatun hadisi ɗaya kai har abada ka zama malami. Karatun fiqh ɗaya ne kai ba ka zama malami. Abinda an malami dage-dage, ai da jin miya dage-dage ka san komai a ciki ko komai ansa. Dole sai ka je ka nemi nahawu, ka nemi sarhun, ka nemi wane ne, ka nemi fiqihun, ka nemi lugga, ka tattara ka yi. To amma saboda kana son ka mai da ɗalibanka cikin kunci, ba su da walwala da suka cawa ga ilimi, kar su gane iri karatu, balle su yi jaya da kai, balle su gane kuranka, balle su gane ka iya ko baka iya ba. Don haka duk wanda bai ɗalibinka, duk in ya ta da wani malami ya yi malahi, in yana hulɗa da wani malami ya yi malahi, in yana sauran wani ma'azi ya yi malahi, wai ba ɗariƙa guda ba.
Ilimi saki ne aka ko ina a shiga a haɗa. Sannan alkhairi ga kowa na ya saurare ne, ko kahiri na haɗin gaskiya, kahirin Allah ne, amma ya faɗi wata kalma waga gaskiya ta, to shi yasa ya zama musulmi. Kalma ce ta gaskiya ita ce. Annabi mai hikima sai ce alhikimatu dalatul mu'minin aina ma wajada ha akhadha. Ita gaskiya kayan mumini ne, bi ma'ana ilimi kayan masu imani na. In ka ji ilimi ga maƙiyi da masoyi kwasa. In an ka ce kai wallahi tallahi mai son tajawidi iske mallam, me aka ce mishi? Ala rama ni wallahi, wallahi ni wallahi babu shiri da shi wallahi. To tauna je ka bi iliminka, rigima shi da ubanka su yi ta tayi can, amma dai je sai mai ilimin ka tajawidi, Allah gafarta malam sai an jima, ka samu ilimin ka tajawidi sai an jima, su ta gaba su can. Yau wanda ya san kaza sai mallam wane, kwashi ɗanka kai shi san wannan ilimin, sai shi waye gari ya mallakai. Amma duk lokacin da kace baka zuwa ga wanda kuma wanda adda shi kuma kai baka da shi, kuma wancan ba ku shi da shi ya, ko bai shiri da babanka, ko ba gidanku guda ba, ko ba ƙungiyarku guda ba, ko ba kama kama ɗinku guda ba, to har abada ba ku samun wannan ilimin da kun ka rasa. Kuma kullum tsoron wannan ilimin kuka yi. Kuma duk shirme ina da ƙarya da renin wayo. Ai duk boko muka yi ko? In ka sai jami'a an ka turo ma mallami ce mai haka kai, wace ɗariƙa haka, wace ƙungiya haka, ko haka kuka yi? Dan ɗaya kun raina hankali a tocin ɗaki waje a saka ɗaki a kulle ka. Addinin Allah buɗe gaba aka a ta yi shi. Annabi da ya zo da addini ga haihuwa ya kasa shi kowa ya ɗiba. Kuma sahabban annabi haka suka watsa shi. Kuma duk wanda za ka biya cikin sahabbai da tabi'i da tabi'i tabi'ina, in an ka ce ma ƙwararre na, to malami ne ba 10 na ba, ba uku na ba. Za ka ji an ce ya yi katu ga malam wane, ya yi katu ga malam wane, ya yi katu ga malam wane, ya karanci nahau ga wane, ya karanci kaza ga wane, ya karanci ilimi kaza ga wane. Amma kai kullum kana yawo da ɗan ahalarin ka wai ku malamin ku ya ce ai ko ahalin ta samu ya, bai son ka zan malami. Wai wani malami aka magana aka ce Allah gafarta mallam, to waɗannan mili ta kamata mu yace kai da Allah da Allah wannan duk yaya yana in mutum ya katu haka sa ya katu. Wai ka gana abin da ka so har abada ka ku mutu ka ku gane ka ku ilimi. Yadda kun yawaye gari shi an mallam ku ne mai kabbara, a gobe ɗiya ne suna mallam su ku musu kabbara, ɗiyan ku suna nan jahilai, su ɗiya ne su Allah malamai. Don shi bai aje ɗiya ne bakin risala. Allah ta'ala ya samu gane duk cewa cewa ta malamai da yaudara. To ba dole ta ba mina na ko ba kusa haɗi kuma. Fa inna Allah shakirun alim. Wanda duk yayi aiki da tawdawi don Allah kuma yayi ana alkhairi, Allah ya ce fa inna Allah shakirun alim. Allah mai godiya na ga wanda duk yayi mai aiki, alim masani na ga wanda yayi aikin. Ai shakirin, Allah zai mai godiya na. Wa shukur, kalmar shukuru min asma'illahi ta'ala, tana daga cikin sunayen Allah ta'ala, allazi yaqbalu ibadahu yusru min amalihi, yasiru min amalihi, wanda Allah yaka karɓa aiki dan kankani, wa yujazihim alaihi alazim min al-ajr, kuma Allah ya musa kayya mai girma na lada. Allazi idza qama abduhu bi awamirihi, in bawa ya tsayu da umurnin Allah, wa mutasalla da'ati, ya sadu wa Allah da'a, a'anahu ala zalika, sai Allah ya taimake akan wannan. Wa athna alaihi bi madahu, sai Allah shi ya bogare ya ambace da ambato nagari. Wa jazahu fi qalbihi nuran wa imanan, Allah ya saka a cikin zuciya ta wani haske da imani. Wa si'atan da yalwa fi badanihi wa fi badanihi quwwa wa nishadan, kuma Allah ya ƙara mai in ya gode maka ƙarshen ka jiki da kuma nishaɗi ga rayuwarka. Wa fi jami'il ahwalihi, a dukkan halayensa, ziyaratul barakatu wan nama, sai Allah ya ƙara mai ƙaro albarka da ci gaba. Wa fi amalihi ziyaratu wat tawfiq, a cikin ayyuka ne kuma Allah zai ƙara masa abin nan ƙaruwa ayyuka da dacewa ga ayyuka. Babu arziki kamar kai aiki ka dace.
Ba yawan aiki ba, a dace. Wai mata ka faɗi karin magana, Allah ya sa mu gaban katar. To shi aka buƙata ga aiki. Summa ba'da zalika, sannan bayan wannan, yuqaddimu ala thawabil ajilin inda rabbihi, kuma Allah zai gabatar mai sakayya a wajen Ubangiji sanan kiyama, kamilin muwaffara, kammalalla cikakka, lam yanqus minhu al-umur, ba wani al'amari zai rage ta. Wa man shakarahu li abdihi, wa min shukrihi li abdihi, hina daga cikin godiyar Allah ga bawa ne, anna man taraka shay'an lillah, dukkan wanda ya bar wani aiki dan Allah, awadahu Allah khairan minhu, sai Allah ya hurhura ma mafi alkhairi akan shi. In dai don Allah ka bar wani abu aka cuce ka, ba dan ba ka iya ba, wannan haka ku hanci kuma wannan magana, kar ka ɗauki irin barin Allah na Bahaushe. A bar mu Allah ka ce ni na bar ga Allah, bar shi. Allah bai yarda da komi ka ce ka bar mu Allah ba. Da Allah bai ce ai hukunci ba, da Allah bai ce ai alƙalai ba, da Allah bai yi ai shugabanni ba, ai duk an yi su na don ƙwato haƙƙin waɗanda aka zalunta. Don haka haƙƙinka wajibi na ka bi abinka, kuma ƙin biyar haƙƙi in aka zalunce ka, shi ka ba da dama azzalumi su ƙaru. Amma in azzalumi ya ci, ko ba a ci nasara ba, ya ga ya hita da ƙyat, to da shi da wanda ka goya mai baya kowa na shakkun komawa. In gobe ya rarrabo wata, sai ya ce wane ka sai da muka ci magana a kwanuka ta kin wallahi amma mun ƙara magana nan. Duk da baka ci nasara ba, ka ci nasara don ka same ru'uba. To amma sai ka ce babu komai, ya bari ga Allah. A kashe ma mutum ka to ka ce haka Allah ya so, lokaci yayi. Da dama lokaci bai ba. Wannan saunanci ne a kashe ma ɗauka ce lokaci yayi. Lokaci yayi na mutuwa ta, lokaci yayi na diya kuma. Yadda Allah ya kaddara mutuwa ta, haka Allah ya hukumto a diya ta. Ko Allah kaddara ɗaya bai hukunci ba? Ya za ka imani da kaddara ka ki imani da hukuncin Allah? Wai in ka anshi kuɗin ɗan uwanka da diya, wai ka ci kuɗin ɗan uwanka. Kawo mu canye duka kuɗin ɗan uwana.
Jini ka ci jini mala.
Wannan jini ka ci.
Jini ɗan uwanka.
Allah ta'ala ya sa mu gane. Ai Allah bai baka guba ka ci. Duk abin da a guba Allah ya ce ka mu ci shi, kuma ya haɗa mana shi ya. Amma diya Allah ya ce mu ci ta. Kaga ya nuna cewa ba guba ta ba. To abin da aka maganar kabbari don Allah, Allah zai hurma shi ya. Abuna kana iya yin aikin nan don Allah, ka zabura ka kai aikin nan don Allah. Ko aikin kuɗi ne ka sa kuɗinka don Allah, to kada kuɗin da ka sa a ƙaza ka yi, Allah bai barin kai kunya ga aikin nan, sai ya kama wasu madadinsu. Ko wanda ka ganin cewa wanga yana da buƙata ga wani abu ya ansa, sai ka ga cewa ya hika buƙata. Ci kai, kai ranar nan cika sai mun ɗazu da naira 10. Wallahi ko da na so kisha nika ji. Kuma wallahi na yi ni ban sha ruwa ba, nisa da sha su. Ka ce ta babu komi. Kuma kai naira 10 ɗaya ga a gare ka, ita ɗaya kuma kai ma a gare ka. To ta kaɗai Allah na kama wata. To ka ji bar ma Allah. Shi kishirwa haka ji, kai kishirwa haka ji. Amma dalilin tashi kishirwa sai ya shanye ƙyale ka kai da ka aika yi. Kuma ka da wata naira 10, to ba faɗa za ka yi da shi, wallahi tallahi sai ka kama ita. Sai ka bar ma Allah. Kana zaune Allah ka kama wata naira 20 ko abin da ya wuce naira 20 idan ka gaida Allah za shi. Amma wancan bar ma Allah Bahaushe ai dakarci ne da saunanci da rashin sanin kai da rashin sanin ganewa, kuma ko karatu ba ku gane ba. Kawai ana kashe muku yan uwa kuna cewa kun bar mu Allah, kun ƙara ma ɗaya azalimai ƙarfi. Wai an ka ce kotu alƙalai wai shirya aka da su, mu je kotu ɗin. Ba a yanke hukunci ba na a shekara 10 za a dai yanke hukunci ko? A shekara 10 ana zuwa. Sai an kai ƙarshe. Shi alƙalin da kai ne in ya gace kai don Allah na gace ga don Allah ga ɗan rikici na kuma ya hukuncin ga. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ta'ala Zai saka masa da mafi alkhairi a kansa. Wa man taqarraba minhu shibran, mutum da ya kusanci Allah da taka, taqarraba minhu zira'an, Allah zai kusance shi da zira'i. Wa man taqarraba ilaihi zira'an, wanda ya kusanci Allah da zira'i, taqarraba minhu ba'a, Allah zai kusance shi daga ba guda. Wa man atahu yamshi, wanda ya zo mu Allah da tahiyya, atahu harwala, Allah zai zo mai da gaggawa. Wa man amalahu rabaha alaihi adha'afa mudha'afa, duk wanda ya wa Allah aiki, sai Allah ya bahi riba linkin balinki. Shi Allah bai ba da riba guda, babu fatauci kan fataucin Allah. In yanzu ka ce ka sayo kaya na 100,000, an ka sai 200,000, ci kai kasuwa ta kyawu. To Allah ba 200,000 zai saye ba, zai baka 110,000, miliyan guda ko 700,000, hillunka dubu dubu haso 700. Kaga an wuce nan. Idan afin kasira, in yi lunka ma wani ma sai har 700 ɗin, lunki 700. Kaga ai babu wanga fatauci aka yi ne, wa zai baka yawa gari ba sai Allah. Wa ma annahu shakirun, tare da kasancewa Allah mai godiya na, wa huwa alimun, Allah ya san bayansa, biman yastahiqqu sawabul kamil, cikin bayu ne Allah ya san wane ne ya cancantar sakayya kammalalla. Ga wannan duk mun tare masallaci mun zo karatu don Allah. Akwai wanda ki niyya ta da miƙa wuya ne ga Allah ba ɗaya yake da wani ba, sai a biya mu lada darajar imaninmu da darajar miƙa wuya mu ga Allah. Haka sallanmu, haka dukkan ibada da muke yi, gwargwadon ƙarfin imaninka da huskanta ka da Allah, gwargwadon sakayarka a wajen Allah. To wa ka iya gane wannan sai Allah. Allah yana saka kama kowa cikakken lada bi hasbi niyyatihi, gwargwadon niyya ta yi, wa imanihi, da imaninsa, wa taqawahu, da tsoron Allah ne. Wa man laysa kazalika, duk wanda ba haka ba, alimu bi amali ibadi, Allah shine a masani ga hayukan bayansa. Fala yadda Allah bai tozata su. Allah ba ka yi mai aiki a ji a wai da ai wallahi alhaji ga da ni an kai aikin nan, ci shin wai da kai an kai aikin nan? Wallahi ni ana ba da kuɗin an raba kuma sun ƙare. To yanzu dai tunda kowa samu naira dubu dubu da kowa samu, to kai ga 200 kai hankuri. A'a, ko kuma to Allah kai hankuri. Allah bai tozarta aiki, kowa yi mai aiki sai Allah ya biya shi. Komi yawan aiki Allah sai ya biya. Bal yajidunaha awfa makanat, za ku tarar da wannan aiki cikakka hiye da take, ala hasbi niyyatihim, gwargwadon niyoyin mutane, Allah ta iddala alaiha alimun hakim, wanda waɗannan niyya wanda ke leƙe ya leƙo ya san su kowa wane na wannan alimul hakim, masani ko mai hikima, ya leƙi asirin kowa, ya san niyyar kowa, shi ɗaya ka iya biyan kowa aikinsa. Allah ka ba mu ikon aiki na gari. Sai Allah ya ce:
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ja mu zuwa ga darasi ga waɗanda Allah ya ba ni'ima, ba su yi amfani da wannan ni'imar da Allah ya ba su ba ga tafarkin da Allah yake so. Allah ya aiko annabawan Allah, ya ba su littafai. Waɗannan annabawa da Allah ya aiko sun bar duniya, sun bar magada, su ne malaman. Aikin annabawan Allah shiryar da bayan Allah ga tafarkin Allah bisa ga haƙiƙani. Don haka malamai da suka gadi annabawa su ne masu shiryar da al'umma a tafarkin Allah bisa ga yadda Allah ka so. Sai ka zama akasin abin da Allah ya bari, ga ilimin Allah ya baka, amma ba ɗora mutane kan a tafarkin Allah haka so ba, sai ka ja su a wani gehe wanda ba tafarkin Allah ba. To Allah yana zargin ka kuma yana shirya maka makoma sai in ka gyara.
Allah ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna, waɗannan da ke ɓoyan abin da mun ka saukar shine Qur'anin Allah, min albayyinati, na hujjoji, wal huda, da shari'a, min ba'di ma bayyanahu linnas, bayan mun fayyace wannan al'amari ga mutane, Allah ya sa annabawan Allah sun karantar, addinin Allah ya watsu. Wani ya iske ka ko a zaure ko a gida, algawa ta malam, wai an ce kaza suna na gaskiya, wallahi za ka sha kashi inda Allah. Gaya ma mutane ni sadalu nake, amma suna riƙe hannu, finish, ba ka da zargi inda Allah. Sunna annabi kar ka ɓoye ta wallahi don ra'ayin wani ko mutumin wani. Gaya wa mutane abin da a sunna, ra'ayinka ka ta kai abinka, ka ta zargi. Ba duka ibadar da annabi ya zaba iya ta duka ba, wata sunna ba mu iya ta. Wai wani na ga yayi wanka wando ne bakin tsakiyar wando kai, don Allah ba su iya tsallake yan kauɗi ɗaya na addini. Su wa yan kauɗin addini? Su annabi. Ah, to su wa da tsallake wando? Ka bar abu inda yake, ka kai suka ko kuma ba kaso ne. Kana ƙin barin sunna ka tsira da addinin ka da mutuncin ka a wajen Allah, kuma imanin kana nan, amma wallahi suka tana shi ma musuluncin. Allah ya sa mu gane. Amma ka tsaya ka gaya mutane abin da a gaskiya ko ba ka aikatawa. Allah ya sa mu gane. Bayan Allah ya fayyace wannan abin a cikin littafinsa, ula'ika yal'anuhumullahu, kowa ka haka la'anan nan Allah na. Wa hadhihi ayatul ula, wannan ayata farko, wa in kana nazilatin fi ahli kitabi, malla ya ce ko da wannan aya ta sauka ne ga ahli kitabi, wa ma katamu, da abin da sun ka ɓoye, min sha'anin rasuli, na al'amarin manzon Allah, wa sifatihi, da sifar manzon Allah. A Yahudawa Allah ya gaya musu annabin Allah siffa ta ga yadda yake, ga lokacin da zai zo, amma da yanzu suka ce ba shi ba ne, suka ɓoye dukkan abin suka sani na gaskiya. To shi na mala ya ce ko da nassin ayar yana magana da suwa, fa inna hukumuha, amma hukuncin ta, aman li kulli man tasafa bi kitmanil ma anzalallahu, ya ga mai ga dukkan wanda ka boyan abin da Allah saukar, min albayyinatil dalati, na bayyananu hujjoji da masu nuni, alal haqqi, akan gaskiya, al muzahiratin, wanda a bayyana lahu, wal huda, ya ɓoye ilimi na shari'a, huwa ilimin allazi yattasilu bihi hidaya, ilimin da ka shirya ka sada suwa zuwa ga shirya, ila siratal mustaqim, ga hanya madaidaiciya. Dan ka ce ba ka koya ma mutane ilimin biology, ba zargin ka a wajen Allah, sai ka ce sai an biya ka. Shi yasa wani lokaci muka wa 'yan boko uzuri da uwayen yara, sai ka ga mutum na ya ɗauko ɗan malamin wanda ya ƙware ga English, ko ba ka ba, da mathematics, yana biya ne 20,000 ya koya ma ɗiya ne duk wata su ƙware ga maths da English, amma islamiyya 200 da aka biya bai iya biyanta. To ba aiki Allah na ba, shi mallan kore na halan bai ci.
Ga salati.
To abin da aka yi musu uzuri ba in shi kanan addinin Allah, mallami ya karantar wajibi ne ya ɗora mutane ga addinin Allah. Idan an ka ce kowa malami ya koma gida ya bar karantarwa, za a tarayya a cikin hushin Allah da la'anta Allah. In malami ya ce dole sai ka biya ni kuɗi ƙasa zan hoɗa ma komi na addinin Allah, to zai so hai sai ya haɗa ga idan wani bai da kuɗin biya. In yanzu ka ce wallahi islamiyya ba mai shigar ta sai ka ba an baka 500, dan wani sai dai mutu jahili wai da 500 baka. Shi yasa wasu ka kawo mana shawarar, mun yi mitin da wasu yan arewa suka kawo shawara, sun zo na wai a yi tsarin islamiyya irin yadda boko take, a yi tamtam, a biya kuɗin tam, a biya. Na ce ku saurara ku ji, mu muna karantarwa don Allah, don addini. Su yan boko suna yi na don buɗe duniya, mu hidima mu lahira, buɗan lahira muke da karantarwa mu. Su ko hidimar su sun san ba su da riba lahira, sai aiki, sai duniya. Idan mun ka ce ba a karatu sai mun bi tsarin boko, wallahi sai mun tare ga hushin Allah. Bai yi wa ɗan talaka ya zo bai san bai uba ne bai ɗari bai kasa bai da ita, kuma ka ce wallahi in ba bai sa bai karatu.
In an ka yaya, an ka ɗan kora, an ka samu na biyan malamai, don Allah a barge a buɗe. Kun ji ustazai? In aka kori ɗalibai suka je an ka samu na biyan malamai, a barge a buɗe. Dan wani wallahi ko akwai kuɗin uban wani bai biya, don bai san girman addinin Allah ba. Mu ko ribar da muka so a zo a yi karatu a samu a gane addinin Allah, ita an riba mu ko ka ba mu kuɗi ba. Allah ya sa mu gane. Ba ɗaya muke da su ba. Su ƴan hidimar duniya na ƴan boko, mu ko fa sai mun ta can. Allah ka ba mu rabon can. Allah ya sa mu gane. Duk ilimin da ka shi sa zuwa ga hanya madaidaiciya, wa ya tabayyana bil dariqul ahlil na'im, da kuma ka bayyana mai hanya ta ma'abuta ni'ima, min dariqil ahlil jahim, da kuma hanyar yan wuta. Fa inna Allah akhadha al mithaqun ala anna al ahlil ilmi, Allah ya riƙi alƙawali ga ma'abuta sani, bi an yi bayyanu lin nas, suwa mutane bayanin abin da Allah ya ba su, ma min manna Allahu bihi, abin da Allah ya musu baiwa akai ne alai maka su, min ilmin kitab, da sanin littafin Allah. Ka kwana ka da karatu, ka waye gari da karatu bai da amfani sai ka koma kana karantarwa. Shi Allah ka so akan ka. Wala yaktumunahu, kada malamai su koma ɗaki suna ɓoye ilimin da suka sani. Wa man nabadha zalika wa jama'a bainan mufsidin, wanda ya tara haka bai karantarwa, bai koya mutane gaskiya, in ana saɓon Allah bai hanawa, bai cewa kaza ka ya ɓoye. Katama ma anzalallahu, ya yi ɓoyan abin da Allah ya saukar. Kowa abbe ya bai tsayuwa ga abin da Allah ya ce shi yi, wallahi ya ɓoye abin da Allah ya saukar. Wa gasha li ibadillahi, kuma yawa mutane bayan Allah algusu. Algusun ɗan kasuwa mai sauƙi ne, da ya je kasuwa ya cuɗanya ƙarya da gaskiya, mai kyawu da mara kyawu. Wannan algusu ya yi haramun, kuma sai Allah ya ƙona shi. Wallahi bai kai algusun malami ba, don shi kahirci kaɗa ka ciki, shi kaɗa kai ne kahirci, kaɗa wani kahirci. Allah ya kare mu. Fa ulaika yal'anuhumullahu, masu wannan fatauci, malaman da ka ɓoyen gaskiya, Allah ya la'ane su. Yab'aduhum, Allah ya nisanta su. Wa yadruduhum, ya nisanta su an qurbihi, kusanci ta, war hamata da rahamatai. Wa yal'anuhumul la'inun, duk masu la'ana bayan Allah da suka la'ana, da mutane da itace da kowa da ka la'ana, ya la'ane su. Yal'anuhumul la'inun huwa jami'ul khalqihi, dukkan halittar Allah. Ta'alaqu alaihim la'ana, la'ana Allah ta taru akan su, min jami'i khaliqatihi, daga dukkan halittu. Lisa'ihim fi gashil halqi, don aikin da sun kai na algusu ga mutane, wa fasadil adiyanihim, da barna ga addinin su, wa ibadihim min rahmatillahi, da nisa ta su ga rahaman Allah. Fajazu min jinsil amalihim, yadda suka wa mutane mummunan abu, suka ɗora mutane akan bata, suka raba mutane da rahaman Allah, su ko akan haka nan sai Allah ya saka kawo musu daidai irin abin sun kawo mutane. Kama annal muallimun nasil khair, kamar yadda mallamin da ka koya mutane addini ya ɗora su aka tafarkin Allah, yusallallahu alaihi, Allah ne mai salati, wa mala'ikatuhu, mala'ikun Allah na ne mai salati, hatta lahuta fil jofil ma'i, hakihin ruwa yana addu'a da salati ga mallamin da ka karantar da mutane addinin Allah. Lisa'aihi, don aikin da yake yi, fi maslahatul halqi, na maslaha ga bayan Allah su gane addinin Allah, wa islahi imanihim da adiyanihim, da kuma gyaran addinin mutane yake yi, wa qurbihim min rahmatillahi, da ƙoƙarin da yake ɗora mutane ya kusantar da su zuwa ga rahaman Allah. Su ko fajasu, aka sakan ka musu min jinsi amalihi. Shi ko malamin da ya bi Allah sai aka sakan ka da nashi sakamako irin aikin da ya yi, yadda ya ɗora mutane ga rahaman Allah da samun rahaman Allah da samun rangwamen Allah da saduwa ga Allah da gyaran addinin su, shi ko Allah sai bi shi ya ce duk gayyar duniya halittu ne, kowa shi ta addu'a ta alheri ga wanga bawan Allah. Allah ka sa ba mu ikon waɗanda zama cikin su. Falkatimu lima anzalallahu, mai ɓoyon abin da Allah ya saukar, mudadun li amrillahi, mai kisha na ga umarnin Allah. Allah ya ce a haɗa mutane addini, kai ka ce kai kale su da Allah sun gane tugowa ga mace. Ina tare da wani malami, muna zane, sai wata malata ta ce mai Allah ga wata malam tambaya nake. Sai ce to bari in taso. Sai suka kewaya gehe suka gana, sai ya hito sai hoshi da dariya.
Shi ka gane ka ce ni ce to inda kai da na san ta tambaya nasi za ka ja mata, to nasi ta kaso jahili ka san nasi, jahilai shi su abincin malamai. To ya za ka faɗa musu gaskiya a nasi? Ni kaga ta yi min tambaya na haɗa mata, ta bani abin da ta bani, ta ce ta wai a tsira lahira. Duk wanda ya to ya tambaye ka addinin Allah ya ce zana inda malam in tambaya sani ne masana addinin Allah, amana ta baka, kuma tsakani ne da Allah ya ɗauki cewa saƙon annabi na ka faɗa mishi yadda annabi ya faɗa mai. In ka faɗi da yaran garinku shi a ma'ana ta ya kana fassara ma'ana kalmar da annabi ya faɗi na ka faɗa mai da ke, amma sai ka yaudare ka ci amana. Wanga abin wani ina ba ɗan algusu ba, algusu ne bai ɗan kasuwa mungun abu ba. Allah ka sauƙa mana. To shi na kishiya na Allah ya ce a gaya mutane addinin Allah, ya ce a ruhe mutane. Wa mushaqqin lillahi, ko mai saba ma Allah ne. Yubayyinu Allahu al-ayati lin-nasi, Allah ya bayyana ayoyinsa ga mutane, wa yuwaddihu, ya fayyace su. Amma shi wa haza yas'a fi idmasaha, shi ƙoƙarin wanga sai ya shaha ayoyin Allah nan ka a gane hasken gada Allah ya ce a buɗa mutane kowa ya gane addinin Allah, a bauta ma Allah da hujja, shi abba ya so. Wani in ka tambayi mi Allah ya shi da wani, wallahi wa'azi ya kai kullum a ci ɗaya ka cikin shiya, kullum shi ɗaya ka bar ɗaya malami, kullum shi ɗaya shi bai hitowa shi faɗa mutane addinin Allah kuma so a yi. An ka ce mallam ka san Haruna ce wannan ɗan rikici, wannan ɗan bala'i, duk ya ɓata mana shiya, duk ya mai da ɗan shiya ina suna, duk ya mai ɗan shiya suna, duk ya mai kwashi ɗan shiya, kowa sai inda ke ɗaya katu, duk makarantun nan kowa su mutu, kaza kaza kaza, na rajin Allah. Wai ko kashin Haruna yana yi. Da Allah lahimmi yayi mai addini aka karantarwa shikenan, bai sata ba, bai komi ba, bai haɗa gida ba, bai haɗa ɗakin kaba, bai wanga kaga ruduwa ta. Allah ta'ala ya sa mu gane. Kuma yana ƙoƙarin ikhfa'i haru boyan waɗannan gaskiya. Fa haza alai hadha alwa'id, me wannan abu aiki shi adda wanka cewa shadidi mai tsanani a lahira ta tun duniya dai Allah ya fara faɗa mi Allah ya la'anai. Wallan ka ce lokaci yayi, to kuma ga matsakiyar karatu, amma sai mu aje nan, jibi za mu ji ƙarshen wanda ka ɓoyen ilimi mi a gare shi. Allah ka tsare mu ga ɓoyen ilimi, Allah ka ba mu ilimi na tsoronka kuma ka ba mu ikon aiki da shi. Ya haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata.